Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan shirin namu mai albarka. Sunana Usman Muhammad kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau shine zan nuna muku hanyar da za ku bi ku goge Facebook. So da dama za ka ga mutum yana amfani da Facebook guda wajen biyar zuwa shida. To yana son ya goge wasu adadi daga cikin Facebook ɗin nan, ya bar guda ɗaya ko biyu wanda zai dinga amfani da shi, wanda idan an masa magana za a dinga samun sa a koda yaushe. To amma me zai faru? Ya kasa goge wannan Facebook ɗin ko kuma bai san hanyar da zai bi ya goge wannan Facebook ɗin ba. To darasinmu na yau shine zan nuna maka hanyar da za ka bi ka goge Facebook ɗinka kwata-kwata ya zama babu shi a duniya, ta yanda ko da wani ya neme shi ya yi searching ɗinsa ma ba zai gani ba. Me yasa? Saboda ka goge. Ku biyo ni ku sha kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yawwa, kamar yadda muka yi alƙawarin za mu nuna yadda ake goge Facebook account. Abu na farko da za ka fara yi shine ka shiga cikin wayanka ka nemo Facebook. Bari mu nemo Facebook ɗinmu. Yawwa, ka danna a kai. Kana dannawa a kai, can sama gefe za ka ga inda aka yi layi-layi guda uku. Bari in nuna, bari mu zana alama a kai. Yawwa, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka jira ya buɗe. Yana buɗewa sai ka gangara, za ka ga inda aka rubuta settings and privacy a can ƙasa, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe ma kamar haka. Sai ka nemo inda aka rubuta settings, settings kamar, yawwa, gashi nan settings, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai buɗe. Bari ya gama searching, yanzu zai buɗe. Ba zai wani daɗe ba. Yawwa, yana buɗewa kamar haka, sai ka nitsu ka sa kula sosai, ka gangara, ka gangara har zuwa can ƙasa. Kana gangarawa za ka ga inda aka rubuta account ownership and control. Bari mu zana alama. Yawwa, account ownership and control, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka jira ya buɗe. Ka ɗan yi haƙuri, ba zai daɗe ba yana loading. Yawwa, to yana buɗewa ga nan rubutu layi uku, na farko da na biyu da na uku. To ba ruwanka da kowanne, sai ka shiga tsakiya inda aka rubuta deactivation and deletion, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, shi nan ma sai ka jira ya buɗe. Yana buɗewa za ka ga inda aka rubuta delete account, delete account, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka danna continue to account deletion, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka jira ya buɗe. Bari ya gama loading, yanzu zai gama. Yawwa, yana gamawa abu na farko da za ka yi a nan shine ka sa kula sosai ka nitsu. Za ka ga inda aka rubuta continue to account deletion, sai ka ce continue, ka danna akan continue, sai ka jira shi ya buɗe. Kaɗan yi haƙuri kaɗan, yanzu zai buɗe. Yawwa, yana buɗewa kamar haka. Ga shi nan inda sai ka duba, za ka ga inda aka rubuta permanently delete account, sai ka gangara, ka gangara ƙasa, ka gangara ƙasa. Can ƙasa za ka ga inda aka rubuta delete account, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka jira shi ya buɗe. Ka ɗan yi haƙuri yana searching. Yawwa, to zai ce ma confirm this is your account before you permanently delete your account, please enter your password. Wato yana buƙatan ka sa password ɗinka ne kafin nan ya baka daman goge wannan Facebook ɗinka. Yanzu sai ka danna a nan haka, sai ka rubuta password ɗinka. Kana rubuta password ɗinka sai ka danna continue, shikenan account ɗin zai goge. Abin da ya sa mu ba za mu rubuta password ɗinmu ba saboda ba ma buƙatan mu goge Facebook ɗinmu. Kawai dai mun nuna yadda ake gogewa ne. Amma kai idan kana buƙatan gogewa sai ka rubuta password ɗinka. Kana rubutawa sai ka danna akan continue.
Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗita Malmana TV, da Allah ina roƙon alfarma da ka taimaka ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun sababbin bidiyoyi na da zarar na sake. Na gode.